Abin nan wai an zo kama gwani gida.
Me ya faru?
Da aka zo kama jarumi gida, aka fito da shi, aka ɗaura ma ankwa. Ku ɗan ƙyale da Allah dan yi wani abu. Sai suka koma gefe. Ya sa kafa ya harbi can, ya karci can, ya bubbuga can, ya tutuga can, duk ya zazzana ya zazzana. Aka ce masa, to me kake nufi? Yace ai tunda an san ni jarumi ne, in an zo ba a ce an tafi da ni salin alin ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ko ba komai an yi turwa a ƙofar gida.
Ba Jamilu Musa ya turo sako, ya ce a faɗa maka ka faɗa Baba Ganduje.
To.
Ya ce dan Allah a gargaɗi masu yunƙurin ɗaukar ƙwaryar nono a ɗora yaro a Kano. Ban san me yake nufi ba.
To wannan shawara ya zo da ita, sai an yi tunani. Eh, to muna gaya mai girma Abdullahi Umar Ganduje, har yau dai ka sani Kano 'ya'yanka ne, wani babban ɗanka ya bada shawara ko?
Gaskiya kam.
Eh, ya ce a kiyaye ɗaukar ƙwarya, yara su kiyaye ɗaukar ƙwarya, ai ka san yawanci sukan ɗau ƙwaryar su ɓarar da nona.
To.
Eh,
To amma ni na kasa gane karatun tun da na karanta, na ce to ina jin sai mun tattauna zan gane.
Ai bari ne yake yawa, su yara wajen tsallaka titi yanzu kaji sun zub da ƙwarya.
A'a.
Eh, in dawa can su zubar a titi, in nono ne su zubar a titi.
To a ɗora musu gammoman maganin da girgire.
To manya ai su da gamman su, su manya ba sai sun yi gammo ba, kansu ma gammo ne.
To.
Eh, manya za su iya ɗaukar ƙwarya, hana yara ɗaukar ƙwarya.
Kai ba ka goyi ba ka a ba yaro ƙwarya a Kano?
A'a, ba shawara ya kawo ba, tuni ni na gaya Baba Ganduje wannan sako ma ya ji ni.
To amma in yaro ya zo da kuɗin sa fa, Alhaji Garba?
Shi kenan sai a karɓi kuɗin a bashi haƙuri. Ai wani sa'in ma sai ka karɓi kuɗin yaro ka danka ma alewa, ka je ka ajiye masa, in yi wayo sai ka bashi. Ana yin haka ai, Kabiru.
Na baba, na baba, duniya almara.
Haka yake Kabiru, muna godiya ga shugabanni.
To kai za ka je ka karɓi kuɗin yaro?
A'a, to yaro da kuɗinsa ba ce aka yi Baba Ganduje ya ga a daina ɗora ƙwarya ba? To ai ba ce aka yi Garba ya karɓi kuɗin yaro ba, ni ina ruwana da kuɗin yaro da zan karɓa, ina zan kai su? Ai ba zan iya wannan aiki ba ni.
Duk da dai na ji 'yan Najeriya fa suna wasu 'yan maganganu a bayan gida.
To suka ce me?
Sun ce sautin ƙarar kuɗi ya fi paracetamol saurin sauke zazzaɓin zamani.
Su sautin ƙarar kuɗi. Muna kira ga shugabanni, duk wanda bai da lafiya an je duba shi a je bar kuɗi. Eh, da Allah jama'an an je dubiya dinga ba da kuɗi, ba su kaɗai suke son kuɗi a dubiya ba, wannan zancen nasu kowa ma yana ƙaunarsa.
A yi cewa suka koda kun ba da kuɗin za a karɓa a riƙe kuma a nuna muku kuɗi sa ba.
A'a, ya fi ce maganin malaria ne ko?
Ka da ya kamanta ko alade ya yi wanka ba zai daina zama a cikin dauɗa ba.
To kai ka san wankan alade ma, ni da wankan sa da kazantar sa ma gwara ma ya kazanta na fi ganin sa.
Eh.
Eh, da yi wanka ya shigo cikin masu kyau, gwara ma ya rauna a dattin.
Ko gama karɓar gwamnoni 'yan Najeriya su yi muku wanka.
Allah ya kai mu, to ai lokaci alƙali.
Garba Kware ya ce jagorancin shugaba Tinubu laya ta kyawun rufi, domin ku halin rana zafi inuwa kuna da ake fama a karnin baya yanzu an samu sassauci da sawaba. Saboda haka ya ce akwai buƙatar 'yan ƙasa a wannan ƙarni su risina aikansa ga sunan tsabubu, akwai buƙatar a kauce 'yan tsibu wanda suke buƙatar su kai shi ƙasa.
Abokin aiki, mai girma ministan tsaro Christopher Musa ya fara idar da sakonsa ko? An ce yau sun fada Sokoto sun yi aikin nasu, an samu wani dan karere na dama da wancan, an ce an yi awon gaba da shi.
Sojojin Najeriya sun yi ajalin Kacalla Kallamu na hannun damar Bello Turji a Sokoto.
Da shi da wasu jama'arsa ko? To nan sai mu yi musu addu'a ko, Kabiru?
Mutane fa suna mamaki bisa wannan al'amari.
Na me?
Me yasa tattabara ba ta jin hayaniya sai ta tashi?
To in ta ta ita take yin hayaniya ai sai ta je a batta ai.
Wai dama za ku iya magance wannan matsalar wani kawai A to ai gashi yanzu kun fara motsawa da kuka ji Amurka ta motsa.
Kullum koyi na me? To muna godiya ta musamman dai ga shugabannin sojoji da shugabannin tsaro. Ita irin wannan aron gama an yi ta ai daman kullum mu addu'a muke Allah ya kawo ƙarshen wannan bacin rai ko?
Wato Christopher Musa ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba.
Mazaje masu koran masu laifi, masu kama masu laifi, masu halaka masu laifi. Eh, wai Bahaushe ya ce ai da mai kama ake kota, Kabiru. Eh, muna jinjina ɓangaren sojoji, har ka tsaro muna jinjina musu, amma dai Allah ka ƙara tsare mana ƙasar mu, Kabiru.
Amma ciro fa ɗaya, biyu, uku a gindin hatsi ba zai sa a ce an ƙara da yabanya ba.
In guda biyar ne hatsin aka cire uku, ai kaga saura biyu ko, Kabiru?
Kai dai ka sani mutumin karkara ne kai, daga lokacin ne ma take manyan ƙwaya ai.
Daga sannan take ƙara kumbura ta haihu.
Shi ne abin tsoron, an ce ba ku shirya ba, ɗaya biyu ba magani ba ne.
Wannan wani kintace ne irin naka, Kabiru. Ai amfanin kirki shine yake yaɗuwa. Ai abu mai albarka ne yake haihuwa. Amma abin da aka sai an tsine masa, Kabiru, ina zai wani auki, ina zai tasiri, ba inda zai je. Haka yake Kabiru, Allah ka tsare.
Wato Christopher Musa ya dawo da ɗuminsa.
Ya dawo da zafinsa, maza masu wuta sama da kar.
Labari ne ma iya cewa gwamnan Rivers wato Fubara ya bar PDP ya koma APC.
Ya koma APC ko? To yanzu Kabiru, dan Allah gwamnan mu nawa yanzu a lissafinka? Yanzu gwamnan mu nawa a Najeriya? To wai wannan Kabiru.
Na'am.
Ai jiya ma wani yake korafi ke cewa dan Allah dan Annabi Garba kar ku mai da jam'iyya falle ɗaya. Na ce to ai da ni zan mai da jam'iyyar falle ɗaya da yanzu na mayar.
Tofa.
Wai a irin kiran da muke ni da kai, wai mai kira ga shugaban ƙasa da Allah ya ƙyale jam'iyyun nan, duk da ya san ba ka da shugaban ƙasa za su yi ba, amma dai ya bari a ɗan yi dimokuraɗiyya, duniya ta shaida an ɗan yi wani abu, an yi tunja-tunja. Na ce a'a, na ce ka ji irin abin nan, wai an zo kama gwani gida.
Me ya faru?
Da aka zo kama jarumi gida, aka fito da shi aka ɗaura ma ankwa. Ku ɗan ƙyale da Allah ɗan yi wani abu. Sai suka koma gefe. Ya sa kafa ya harbi can, ya karci can, ya bubbuga can, ya tutuga can, duk ya jazzana ya zazzana. Aka ce masa to me kake nufi? Yace ai tunda an san ni jarumi ne, in an zo ba a ce an tafi da ni salin alin ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ko ba komai an yi turwa a ƙofar gida.
Amma menene abun murna dan Fubara ya koma APC?
A'a, to ai namu ne yanzu ko?
Eh, na naku mutumin da kuka mai ƙarfi, kuka ƙwace mai mulki, kuka zare ido wata 6 baya kan kujera, kuka mai shaƙen mutuwa, sannan kuka dawo da shi APC.
Yana daga cikin gwamnonin da suka yarda cewa fa gwamnatin nan mai adalci ce, ta yi masa adalci, ta gano kurakurai na rikici a gari, ta kawo abin da kuke cewa state emergency, an dakatar da duk fitinu, kuma gari ya koma lafiya, an maimar da kujerarsa.
Ta dai tabbata irin abin nan, ko dai gyaɗa ta mai ko ta sha matsa a hannunku, shine tsarin ku, Alhaji Garba.
To ai da man gyaɗa an yi ta ne dan mai laifi ne in ta yi man, ba dan man aka yi ta ba. Kai mai zaka ci da ita ba ta da man gyaɗa, Kabiru? Shi mai amfanin ya zauna a jam'iyyar da ba kowa.
Amma kaka manta karo karo hatsin bara ba kowa.